Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko gaba da wannan bidiyon nawa, ina buƙatar yi min partage shi. Yan uwa na ƙyan Nijar, wallahi sai mun koma mun ƙara lissahuwa, mun ƙara tunani. Yau burinmu da abin da muke magana akan wannan matsalar da muke magana ta mega da harkar kuma rashin connection a Nijar da tsadar data da ta yi yawa. Wannan magana da muke yi, ku duba, ya kamata ku yi tunani. Ku da kuke nan kuna ta surutu akan social media ga, wallahi duk bai dace ba. Wallahi waɗanda kuke faɗan nan, yau da a ce shugabanni, yanzu misali shugabanninmu gabaki ɗaya na ƙasar mu ta Nijar, idan za a ce idan kuka yi maganganu ko idan wani abu ya faru, kowane ɗan ƙasa yana faɗuwa kunnen shi kai tsaye, wallahi za ku ga ana ƙoƙarin duk wani abu na ƙwarai a yi shi. Duk wata matsala idan ta taso, za ku ji gaskiyar lamari. Kuma sannan idan kuka yi bayani, su waɗanda suke Nijar na za su ji ku, kuma za su tashi su kama abin da kuke so su kama. Yau mu duba mu yoye mu gani, yanzu a ƙasarmu ta Nijar mafi yawanci ba dama social media yana cikin wani haƙƙi na mana ɗan adam idan kun kai lissafi, saboda social media, har ka shiga yanar gizo-gizo, tana ƙara ma ɗan adam wayewa. Akwai abubuwa da yawa da za ka samu na ilimi na wayewa a kai. Sannan kuma saƙonnin da muke zowa muna bayanai, muna faɗa mutane, muna kira ko kuma muna wani abin na al'umma su yi kaza ko a tashi ai kaza, wallahi al'ummar da ya kamata a ce suna ji ba sa ji. Suna ƙauye ko suna cikin wani wanki ko kuma suna ma cikin birnin, ba su da hali yadda za su iya ɗaukar nauyin kansu har ma su fito ko kuma su saurara ko kuma su zo su yi bayanai su ma, ko kuma su ƙara mana wani ilimin da bamu da ba, ko kuma su faɗa mana wani abu da yake faruwa, ko kuma abin da ya kamata a ce mun sani ko kuma mun jiya, ko kuma saƙonnin da kuke tura musu da kuke so su ma su jiya, ba su da damar da za su saurare shi. Yau duk wanda yake ƙasar waje zai samu yi ta magana shi, amma yana koma gida, tun bakin titin zai sauka, ba wanda ma ya san cewa a wani na ko ga abin da yi ba a sani ba, saboda kai da ka zo deja ka je ka yi abin kana a can, to a can inda ka taso a can inda zaka bari shi. Yau me yasa dukkan mu ƴan Niger babu wani wanda yake social media tana ɓartaka mishi komai? Ba za ta ɓartaka maka komai ba. Kowace ƙasa ƴan social media suna samun ci gaba. Kuna gani ga sunan samun ci gaba ko da wani lokaci, wane ya samu kaza, wane ya yi shiga kaza, wane ya kama kamfani kaza, ko wane yana aiki wuri kaza, ko kuma an ɗauke shi wuri kaza, ko kuma an ɗauke shi da shi talla abu kaza. Amma me yasa mu ba ma samu? Me yasa mu ba ma samu? Yanzu misali wanda kuke ganin shi da followers miliyan 1, to miliyan 1 nan gabaki ɗaya da kuka lissafi za ku ga cewa, ko miliyan 2, za ku ga cewa dukan followers suna ƙasashen waje ne, ƴan ƙasa ba ƴan cikin ƙasa ba ne. To yanzu misali idan ni ina so in ba da talla ko ina da wani abin da nake so in sayar, idan na zo na ɗora, waɗanda suke ƙasashen waje masu kallon abin nan za su saye shi. Ai waɗanda suke ƙasa ake so su gani su sayi. To waɗanda suke ƙasar, to duka dama an san ba su da wayoyin da ma za su zo saurara ko su ga wani abu ko su ga wani ci gaba. To me yasa kanmu ba zai kawo mu yi ƙoƙari mu zo mu yi wannan gwagwarmayar ta cewa a samu a kawo mutanen mu sauƙi? Idan aka kawo musu sauƙi, wallahi mafi yawanci zaman banza zai rage, mafi yawanci za a samu tallace-tallace, za a samu wayewar kai na al'umma, kuma za a samu tura saƙonni kai tsaye zuwa ga jiha ku ko da ƙasar ku ko da garin ku ko da ko ina, saƙonni su dinga tafiya, kuma abubuwa ku dinga yi kuma mutane suna gani, kuma a san sanin cewa ga abin da kuke yi, kuma a ga cewa in wani abu ya taso na rashin gaskiya ko rashin wani abu, kai tsaye za a samu wanda ya zo. Yanzu mutane suke zuwa suna yin wasu abubuwan da su dace ba. Wani kai tsaye idan gidansu sai gani ya ce ma aihe shi, ai kun ga abin da wani, za ku ga an ce shi bari, za ku ga ya daina. Amma ya zama to kowa ya zama to cikin social media ya san misali a garin su ba wanda ma san ko shi na yi, a yankin su ma ba wanda ya san shi ne ke yin wannan abu, zai yi duk abin da ya ga dama. Me yasa ba za mu yi tunanin cewa ya kamata mu zama su zama to cewa har mutanen mu da suke cikin karkara, suke cikin ƙauye, suna da damar da za su ɗauki waya su yi amfani da ita su ga abin da duniya take ciki ba? Me yasa ba ma kan wannan lissafi, ba ma kawo wannan cikin ƙwaƙwalwarmu? Me yasa kullum muna sa son rai da son zuciya, sai mu zo mu ta bayanai na banza na iska, waɗanda inda kai yin nan waɗanda suke ƙasashen waje suke ji? Idan kai duka waɗanda suke ganin suna zuwa suna kallo, suna ma comment, suna ma liking, wallahi kaso 99 ba sa Nijar. To in hani mi za su gyara maka? Ba su gyara maka komai, kuma abin ka bai kai ko ina ba. Amma da cikin ƙasa ne, yan cikin ƙasa suna ji 80 cikin kaso 80, kaso 80 cikin 100 na ji cikin ƙasa. Wani bayani da za ka yi a fada fada, za ku isko ana tattauna a ko ina, mutanen mu, hukuma, kowa za ku gama bayanin yana sa ku an ce ku zo a yi abu. Amma saboda tsabar taurin kai da rashin sanin cewa ga abin da ya kamata a yi, da rashin tunani a tunano abin da zai kama da cigaba, mun ka kiya, mun ka sa son zuciya, mun ka ɗauki shirme, mun ka ɗauki hauragiya ta saman social media, mun ka ɗauki duniyar ga da wani Girma da ba ma tsaya mu yi lissafin rayuwar mu ya kamata mu yi ta. Kowa da ya taka ya kai wani wuri ya manta da asalin shi, ya manta da inda ya fito. Mu ba mu manta inda muka fito, mu da ƙauye muka fito, cikin ƙauye muka fito, kuma mun san yankunan da muke, kuma mun san ƙasar mu ta Nijar gabaki ɗaya, mun san ya ake rayuwa. Da haka mu ba za mu manta ba cewa rayuwar mu ta Nijar ga yadda take ba. Ko mun wani wuri muna tunanin me za mu yi wanda zai za mu koma cikin ƙasar mu yi alfahari da shi. Dan ka to ka ta garnama ko ka ta bacin wasu 'yan ƙasa ko ka ta cin mutuncin waɗansu ko kuma kun ta garnama ku da wani ko kuma ka ta zagin wasu 'yan siyasa ko kuma ka ta zagin gwamnati, me ye amfanin ka daga ciki? Amma ka taimaka wani abu zo faru na ci gaba cikin ƙasar ka ko cikin yankin ka, za a yi alfahari da kai, kuma kai ma za ka yi alfahari da rayuwarka. Kun min partagen wannan bidiyon, yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kuma ba zan taɓa manciya ba da in jinjina mai jakadan zaman lafiya Abdullah. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya bashi ƙwarin gwiwa na wannan abun da ya ɗauko, kuma mutane su tashi a kama a yi. Kuma wallahi ba zan mancewa ba sai na jinjina ma Shata, wallahi sai na jinjina ma Suleiman, wallahi sai na jinjina ma Zakiru, kai ni ma kan kaina sai na jinjina ma kaina. Bari faɗa mu gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Jungle.